إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالظفر. آية بايا تفدي cewa ba zai yiwu ba ga al'ummatai a halakar da su sannan a ce sun dawo kuma, ko kuma ba zai yiwu a ce an halakar da su ba a ce kuma ba su zo wajenmu ba. Idan an halakar da su ma shikenan sun zo wajenmu kuma mun saka wa kowanne da abin da yake kai. To kuma hatta iza fita har ya juju, har haka ka'ida take, har ma a buɗe ya juju wa ma juju, to kuma a gabar nasu a ga duk abin da za su yi, da kuma rana ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Annabin zamanin Annabi Isa in ya sauka ya musu addu'a, Allah ya turo wata irin annoba tsutsa ta zo duk ta shiga wuyansu ta raba kawunansu da jikinsu, to kuma duk su cika duniya da wari saboda yawansu. To kuma annabin ya yi addu'a kuma Allah ya taso da wa'yan tsuntsaye daga teku kuma su zo duk su ɗauke gawakinsu kuma su yi teku da ita duk gabaki ɗaya. To su ma dai sun tafi wajen mu duk gabaki ɗaya, kuma yake nan ba su ƙara dawowa ba. Dama sun zo sun ɗan yi zamanin su sun gama. Dujal ya zo shi ma a yi kowanne dai mai ya kuma ya yi ya gama, da ya tafi shi kenan an gama, ba za a ƙara, sai dai a yi wani kuma, sai dai a yi wani. To har an buɗe ya juju wa ma juju kuma ba zai yiwu ba, mutane wato ba zai yiwu mutanen abin hananne ne hatta iza futiha saddi da juja wa majuja, har sai an buɗe wato katangar nan ta ya juju wa Majuju. Ismani sunaye ne a jamiyani, wato baubayi, ba larab, ba suna ne na larabci ba, liƙabilataini ga ƙabilu guda biyu. Yuqalu ana cewa innahum tis'atu asharul bashar, in an kasa halitta 10 to su duk tara ne ɗan adam guda ɗaya, kashi ɗaya. In an kasa halitta 10 su kashin ɗan adam guda ɗaya ne. To kuma komai Allah ya akwai hikima a ciki. A cikin suratul Hajj za mu ji hikimar a ce suna da yawa nan, dan su za a yi ta zuba a wuta a ƙala yan adam, ba da haka yan adam din za a zuba a ciki. Wa min kulli adabin yansulu, su masu gaggawa ne ta kowane tudu, masu bi ne ta tudu da gangare da kaza kaza, gudu sauri ne da su da komai, inda kai zai ma wuyar shiga, su kuwa saboda gaggawarsu da technologinsu sun kera abubuwa masu sauri duk da baki ɗaya. An gani lokacin da wayansu duk mun yi zancen su a suratul kahfi, mun yi bayanin su ƙwarai da gaske a suratul kahfi. Ya jujo ma juju ɗin nan abu ne da sai ran da Allah ya yi mutum ya gani sannan zai gani. Wayan sun ce ya jujo ma juju ɗin nan su ne Mongoliyawa ɗin nan, Magol da suka shigo duniya, Tattar ɗin nan, wayannan mutane da suka nau'i ne na China, wanda Mongolia da suka shigo duniya suka cishe ƙasashen musulmi gaba ɗaya, suka rusa kawarizmin, suka rusa duk ƙasashen musulunci ɗin nan, wayannan wanda suka yi tashe a musulunci a wancan lokacin, har suka rusa Bagadaza ga baki ɗayanta, suka rusa Bagadaza ga baki ɗayanta. Wannan taska ta littattafai ta Bagadaza wanda littattafan musulunci da littattafan kowane fanni yake ciki, sai da Holako ya zuba su a kan Dujilatu Bagadaza, wannan teku na Bagadaza, shi suka dinga takawa suka shige. Tun daga nan aka rasa littattafan ilimi da kaza kaza, sai dai hayaniya kawai duk baki ɗaya. Tafsiri ma akwai tafsiri guda ɗaya mai sifili 2000, tafsiri ne guda ɗaya mai sifili 2000. Ikon Allah, ka rasa ma mai aka ce a ciki, kuma karatu aka zuba, ba karatu aka zuba ƙwarai da gaske, mai sifili 2000. To da haka suka sai da ruwan tekun Bagada Dijilati, sai da ruwan nan ya baki saboda tawada, Saboda tawadar littattafan musulunci da suka wanke a ciki. To kila an ce su ne. Haka suka tishe ƙasashen musulunci gaba ɗaya, sai da Misira ce ta watsa su a Falasɗin, a Falasɗin na aka watsa su, Misira ce ta watsa su a Falasɗin. To wannan kila su ne Yajuju wa Majuju, saboda saurin dokinsu da makamunsu, takobunan sun fi ƙarfin takobin Laraba. Da yadda Laraba suka tashi da doki, mun yi bayani a wajen, ana cewa dokin ma na Laraba, amma yadda dokunan Mongolia ɗin suka ba Larabawa abin mamaki, yadda dokin na yake da nagarta da gudu da tashi, da shi ma ya iya yaƙi, training ne an yi musu duka baki ɗaya. To kila su ne, kila kuma ga su nan haka dai za a yi ta abu, kila sai ƙarshen zamani suna nan dai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarinsu, suna nan. Wannan hakika ce da tana nan tabbatacciya, sai ranar da Allah ya bayyana ta kuma mutum zai ga abu. To su ne wayannan ake nufi duk ga baki ɗaya, su ne Yajuju wa Majuju ko yawwa, saboda gaggawansu, yawwa, ya hara'una, suna gaggawa min kulle hadabin, ta kowane tudu, tudu da kwari duk gaba ɗaya, saboda gudunsu. Yanzu waɗannan za su zo, farkon su zai zo tekun Ɗabariya, zai iso wannan Baitul Maqdis, zai zo tekun Ɗabariya ɗin nan ta Yahuda ɗin nan, nan da nan na ƙarshe ma zai zo ya tarar sun shanye, kafin ruwan duniya ma duk za su shanye, haka ake cewa ƙorama mai na daɗi na sha, saboda yawansu da kaza. Allah dai shi ya san haƙiƙa ce kuma za ta tabbata. Wayan sun tafi akan ta tabbata, su ne Mongolia, wayan sun tafi kuma sai ƙarshen duniya duk gaba ki ɗaya. To su wa'annan Yajuju wa Majuju ɗin nan, saboda saurinsu, haza fi haƙƙi Yajuju wa Majuju, wannan shine cikin haƙƙin Yajuju wa Majuju, idza kharaju akirar duniya, idan suka fito ƙarshen duniya, aw fi haqqi khalqillahi jami'a, ko ba cikin haƙƙin halittan Allah gaba ki ɗaya. Wa hum min kulli hadbin yansilu, saboda gaggawansu ta kowane tudu bi suke yi, saboda gaggawansu. Kila Yajuju wa Majuju kenan, kila kuma duk halitta ma an buga kuma an busa kawan tashin kiyama, kowa gudu yake, wani bai tsare wani, tasani tasani gwana tasani, tun daga kabarin da aka fara binnewa ya yi ƙasa har zuwa ko ƙasa nawa ya wani ya kabari ɗaya za a ga mutum wajen ba adadi sun fito a ciki. Tashi wannan ya fita, wannan ya fita, wannan kowa ya fita ya san hanyar da, kamar an tashi daga masallaci, kowa ya san gidansa, ba zai ce to Allah ya zan, ina zan yi, ina ne gidana. To haka tashin kiyama, kowa sauri yake tafi wajen tashin kiyama duk gabaki ɗaya. To su kenan, aw fi haqqi khalqin lahi, ko ba cikin haƙƙin halittar Allah jami'an gabaki ɗaya, yawma yarji'una, ranar da za su koma zuwa ga Allah, ilal mahshar, zuwa wajen tashin kiyama.
واقترب الوعد الحق.
Alƙawari na gaskiya ya kusanta, shine ranar tashin kiyama. Abun fa ya kusanta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata wani abu kuma ya zo ma duk gabaki ɗaya, ya kusanta.
فإذا هي
Sai ga labarin yadda yake.
شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا.
Idan kiyaman nan ta zo, sai ga idan kafirai ya yi tulu-tulu, malam, ido ya zazzaro, ya fito waje. Allazina kafar, wanda suka kafirci, fi zalika yawm, a wannan ranar tashin kiyama, li shiddati, saboda tsananin ranar tashin kiyama, ya kuluna, sai su dinga cewa ya wailatana, ai halakana, ya halakan mu.
قد كنا في غفلة من هذا.
Kan kunna, mun kasance fi duniya, a duniya, fi gablati, muna cikin raukana, min hazal yau, daga wannan rana.
بل كنا ظالمين.
Bari dai mun kasance masu zalunta kanmu, anfusana, masu zalunta kanmu, bi takazibina da rusul, cikin ƙaryatawan mu ma'aika.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Innakum, ku, ya ahla Makkata, ya ku mutanen Makka, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta na daga gumaka, min dunillahi, koma bayan Allah, ba Allah ba, gairuhu, ai wani samin al-awsan, na daga gumaka, hasabu jahannama, kiraruwan wuta ne. Ku da gumakan naku duk abin hura wuta ne. Allah ya ga abin hura wuta, wa quda hannasu wal hijara, to da kuma ma itatuwan ma kiraruwa, haɗabu jahannama, ai kiraruwan jahannama ne, wa quduha, ai abin hura wutar jahannama din ne. Kufaru Makka, ta kafiran Maka, wa alihatun, da iyayen gidan nasu, gumakan nasu, kullum duka haɗabu jahannama, kiraruwan jahannama ne. To larabci ne kuma, hasabu jahannama, itatuwan jahannama, kuma hasabu jahannama, tsakon kwanin jahannama ne. Wasu da yadda za a yi kafiran da duwatsun a watsa su a ciki, kamar yadda za ka iya tsakuwa ka watsa ciki. Allah ya ce musu hasabu, tsakuwa, tsakon kwani, hasabu, itatuwa, duk da yayi.
Ku da gumakan naku duk tsakonkwanin jahannama ne. To kuma an ce tsakuwa a ga kuma ai ba wani abu. To kuma waquda annasu wal hijara, ko kuwa hasabu jahannama, hadabu jahannama, duk da yayi yadda za a dinga watsa su, idza ulqu fiha, da za a dinga jefa su, to kamar yadda mai mutum zai ebi tsakoyi a hannunsa ya watsa. To hasabu jahannama ko hadabu jahannama, kiraruwan jahannama ne, wa kudaha abun hura ta.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Babu makata kafiran Maka wa alihatun da iyayen gidan nasu kullum haɗabu jahannama, ita kiraruwan jahannama ne. Antum laha wariduna, kuma dakiluna, ku masu shiga ne cikinta da ku da gumakan naku, ba wanda ya sai hana ku biya a cikinta. Law kana haula'i, da wa'annan da kuka ce alloli ne, al-awthan, wa'annan gumaka da kuka ce alloli ne, da da gaske alloli ne, alihatan alloli ne, kama za'amtum, kamar yadda kuka riya, ma waraduha, ai da ba su shiga, waye zai jefa Allah a cikin jahannama kuma? Ai ma waraduha, da ba su shiga cikin wutar jahannama. To amma yau ga su da an watsa su ciki. Wa kullum fiha, kowanne kuɗin da masu bauta da gumakan, fiha khaliduna, matabbata ne a ciki.
لهم فيها زفير.
Lahum, su al'abiduna ko masu bautar, fiha, sun kasance a cikin jahannama, yana zafiru, zaka ji suna ruri, ihu, ma'ana za su ta ihu a cikin wuta.
وهم فيها لا يسمعون.
Har ya zama ma wani bai jin, kuma su ta ihu, kuma ba wanda zai ji su. Su kansu ba su ji ihun kansu ba, kuma ihu suke ta yi, kuma ba wanda ya ji su. Sabida me? Sabida ƙarar wutan. A'azanallahu wa ajarana. Allah ya kiyaye mu. Sabida haɓaɓɓakar wutar. Wa hum fiha la yasma'una. Idza dakhalu nara, idan suka shiga wutan nan, lahum zafirun, za su yi ta ihu a cikin ta. Wa hum la yasma'una shay'an, kuma ba sa jin komai. Na kusa da na kusa ma bai san ma ihu yake ba, kuma ihu yake ta saboda ƙara. Kamar yanzu an kunna injin nan yana ta ƙara, kuma kuna kusa da shi kuna magana, sai yana me kace ne, ban ji abin da kace ba. Kai ku da ƙarfi kai. Amma saboda ƙarar wutan duk gaba ke lishiddati galayaniha, saboda tsananin tafarfasanta, tsananin tafarfasanta, takadu tamayyazu min al-ghayz, ta kusa ta kekkece ma saboda fushi, ita kanta tana da gaya. To lamma nazala hazil ayatu, yayin da wannan aya ta sauka cewa da ku kafiran Makan da abin da kuke bautawa din duk yan wuta ne, yayin da wannan aya ta sauka, atabnu Ziba'ara, dan Ziba'ara sai ya zo kafiri, amma daga baya ya musulunta. Ibn Ziba'ara ya musulunta daga baya. Ja'a, sai ya zo wa kafiran Maka. Ja'a kufara Maka, sai ya zo wa kafiran Maka, wa qala lahum, ya ce da su, ij'alu li ju'la, ku ban lada, aglabu lakum, yau sai na rinjaye Muhammad, na ji Muhammad ya yi wani karatu, ya ce da mu da abin da muke bauta gumakan duk yan wuta ne, to yau zan gama da shi, ku ban lada. Gaskiya ce, mushriya ce munkiri ta ɗauri ne da shi. Duk inda ka shiga kake ganin bai kama ka ba, nan zai kama ka. Jiwa a karatun ma ya ji shi yanzu da wautarsa ya ji inda yake so ya kama manzo Allah, bai san kuma manzo Allah ba zai kamu ba, sallallahu alaihi wasallama. Aglabu lakum Muhammad, zan rinjaye muku Muhammad ɗin nan. Fa qalu lahu, sai suka ce da na'am laka ma tatlubu, je ka kai, in dai kai nasara duk abin da kake nema za mu baka. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wata ruwa suka tura ma a kira Muhammad din, aka taru kuma. Wa qala lahu, sai Ibn Ziba'ara ne ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anta ta'lamu, kai kace da mu da gumakan da muke bauta da yan wuta ne? Annabi ya ce haka ne, haka ne. Faƙala sai ya ce, anta ta'lamu, kai ka sani, annal Yahuda, cewa Yahuda abadul Uzaira, sun bauta Uzairu, wa annan nasara, nasara abadul Masiha, sun bauta Isa, wa bani Mudlij, bani Mudlij kuma abadul mala'ikata, Mudlij ne, abadul mala'ikata, su kuma sun bauta a mala'iku. To idza kana kullu ma ubida, in dai duk abin da aka bauta min dunillahi kuma ba Allah ba, min ahlin nari, yan wuta ne. To mun yadda yanzu da Uzairu da Isa da mala'iku dukkan su yan wuta ne. Shikenan ba kuma idan gumakan mu sun shiga, idan wa'annan sun shiga. Wa qala, kafiri kuma ya dinga dariya, galabtu Muhammad, ai na rinjaye shi, wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba. Nazalat, sai aya ta sauka, innal ladzina sabaqa lahum minnal husna ko? To sai aya ta sauka. To.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
A'a, innal ladzina sabaqa lahum minnal husna, wa'annan da daraja mai girma ta tabbata gare su a wajenmu, minna, daga wajenmu, alhusna, daraja mai girma, Me daraja mai girma husna ɗin nan? La ilaha illallah. Duk wanda ya zo da la ilaha illallah, ba ma Isa ba alaihi salatu wassalam, wanda annabin la ilaha illallah ne, kudubin tauhidi ne, ba ma Uzairu ba, bare mala'iku da musamman komai ba ma sai tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani ma wanda ya ce la ilaha illallah ba shi, ba da shi ake ba, ba zai zama ma a cikin tawakkali. Ko su da sun ce la ilaha illallah masu matsar da gumaka, ai shikenan, su da kansu ya su faskara gumakan kuma su je su yi girki da su duka baki ɗaya. To husna ɗin nan la ilaha illallah, ko kuwa arzikin lahira, duk wanda arzikin lahira ya riga a gare shi ba da shi muke ba duk gaba ɗaya. Husna ɗin nan kuma shine dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine dai ma'arifa nan. To bare ma wai ma'arifi ma ko da yanzu ma la ilaha illallah ma ta tabbata a jikin sa ma duk gaba ɗaya. Shi da ya zo ma wajen shehin, shehin injin photostar ne, photostar din ta yi ma a jikinsa, ba za ka iya ma raba shi da la ilaha illallah ba, ba shi ma sai la ilaha illallah duk gaba gida. To wa'annan ula'ika anha mubaduna, wa'annan abin nesantawa ne daga wuta, ba su ba wuta. Haula allazina zakarahum ibn zaba'ara, wannan wa'anda dan zaba'ara ɗin nan ya faɗe su, sabaqal lahumul husna, la ilaha illallah ta rigaye su, ko arzikin lahira ya rigaye su, yan halaran Allah ne. Fahim laysu min ahlin nar, ba yan wuta ne, kuma ko an bauta musu an bauta banza, tunda ba su suka ce a bauta musu ba, ko an bauta wa kowaye ma, ko annabin ko shehin kowaye, duk an banta banza, tunda ba shi ya ce ba, bai kira mutane a ba, kuma ma ba a taɓa ba. Wa'annan duk yan shirme ne da suka zo bayan su, ko duk wa'anda ma suka bi ma ba san ma me wannan shehi yake kai ba. Amma ƙarshen abin da annabi zai faɗa, kunu rabbaniyuna, ku zama arifai. Duk mutumin da ya zama rabbani kuma la ilaha illallah ma me zai bauta? Ba kai mai bauta, ba bauta sai abun bautawa sai Allah duk gaba ki ɗaya. To duk wanda bai san ma kan ma da su zaba a raɗin da na zamanin wancan da na zamanin yanzu masu ana bauta shehu ne kwana, duk ɗan shirme ne, ba san ma inda aka sa gaba ba. Duk ba san inda aka sa gaba ba. Duk ba ka taɓa ji an bauta babu? Ba a bauta babu. Akwai ake bautawa, akwai kuwa shine alwujudu Allah. Allah ko shine akwai alwujudu, komai ko banza ne babu. Da ya gana ba ga bauta babu kuma ai shikenan duk banza ta samu. Da shine ma'anar la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah ko tabaraka wa ta'ala. Wa'annan banda su, haula allazina zakarahum ibn zaba'ara, wannan wanda dan zaba'ara ɗin nan ya faɗa, sabaqal lahumul husna, kyautaye ta riga a gare su. Hum laysu min ahlin nar, ba yan wuta ba ne. Huwa allazi yati zikiru ayatihi fi surati Zukhruf, shine wanda ambatan ayoyinsa ya zo a cikin suratul Zukhruf. Ma darabuhu laka illa jadala. Zukhruf ma ta kana wajen Allah ya ce ba su buga ma wannan misali ba. Dan zaba a raɗin nan balarabe ne na asali na gidi, ya san Allah ce i, Allah Tabaraka wa ta'ala ce i, mai aya ta ce antum wa ma, ya san Allah ce antum wa ma, ma Allah ya faɗa, ma kuwa ta abin da ba shi da hankali ne, gunki, dutse, kaza kaza, wannan ba abu ne da yake da hankali ko yake da halitta, to shi ma ne. Amma da Allah ce antum wa man, to shi kenan sai su iya kama manzo Allah sai to oh, to kuma yanzu mutane sun shiga da kowa sun shiga, antum wa ma Allah ya faɗa. Da haka Allah ya ce ma barabuhu laka illa jayayya ce kawai. Amma Laraba ne dama wanda yake so ya kama ka da laifi, ga karatun ya sani, ya san hanyar daidai din, amma kuma sai ya dan kawo shubuha, ya ce sai ya ƙi hanyar daidai din ya kawo shubuha, jahili kuma ya ji an kawo shubuha ya zaci da haka ne duk ga baki ɗaya. Wanda ya kama wani shehin namu ya ce urita ayatul kubra Rasulullahi barhamu, an nuna ma kai barhamu, an nuna ma aya babba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce barhamu ne Rasulullahi, ce fataha ne fa duk ba da ya ga kuma jahilai aka ta abu, sai da aka zo gaban sarki aka zuba shari'a, aka kuma malamai suka yi to wallahi ni rabi ne da wallahi ba haka yadda wannan jahili ya faɗa ba haka ba ne, malamin nan da ya gashi yadda ya faɗa. To an sani da gangan sai a lalata abubuwa a rikita dan a tunzura jahilai a kaza kaza. To kuma in aka bi shari'a ta gaskiya da kuma in kuma kaga gaskiya malamai su ce wallahi abin kaji haka yake. To dama kuma malamai ake lura da magana su, ba kowa ba. To ba su buga manzo Allah wannan ba dan sai jayayya.
Ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun. Yan rigima ne kawai, in ji can watan sura ko. Ya alamuna, Larabawa ne su na gidi, sun san annama in aka sa ma a cikin abu da gairul aqil, ba a nufin mai hankali, ma'ana ana nufin mara hankali, ma'ana ba mai ma rayuwa irin wannan tamu ba, gunki, itatuwa da gidan ruwa. Wa man, in aka sa man kuma shine aka ce lil uqala'i, antum wa ma ta'buduna, ma aka faɗa, kaga ba da an ce antum wa man ta'buduna, to shine za su iya kawo zancen su Isa, zancen su kaza kaza. Larabawa ne sun sani, amma kuma wai bari dai a wautar da jahilai wanda ba sani ba, ko saboda tsabar san zai kure annabi har ya manta ka'ida, saboda tsabar zai yana so ya kure har ya manta ka'ida, sai kuma an tuna masa ya ce to kuma wallahi kaga da na yi tunani ma ni da ban je ba. Duk gaba gaba. Law arada Allah idkhala Isa, da Allah ya so ya shigar da annabi Isa wa Uzaira da Uzairu wal malaikatu da mala'iku, la qala, da sai Allah ya ce innakum wa man ta'buduna, ku da wanda kuke bauta min dunillahi kuma ba Allah, hasabu jahannama. Wa hum ya'lamuna anna hadha li'annahum fusaha, su sun san wannan karatu domin Larabawa ne fasihai kuma masu balaga, walakinnahum qalu hadha jadalan, sun faɗi wannan ne dan jayayya faqat wa ta'annutan, wato dan rikirkita lamari, dan rikirkita lamari. Walakin hadha la yadkhulu haula'i nara, wannan ba zai shigar da wayannan wuta ba. Mubaduna anin nar, su wayannan abun nesantawa ne daga ita.
La yasma'una hasisaha.
Ko motsin wutan ma ba su ga bare a ce sun shiga, haɓaɓɓakin ta ma ba za su ji ma motsin ta ba ma gabaki ɗaya.
Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun.
Suna can cikin abin da ransu take marmari malam, sun dawama a ciki, suna can cikin tanɗe-tanɗe da shaye-shaye. Wa'annan ba san ma abin da ake ba, su dai su zabara da shi ya musulunta, su dai kafirai su ne yan wuta ɗin. Wa su fi mashtahatan fusu, suna cikin abin da ransu take marmari ka minan ni'ami, na daga ni'imomi, khaliduna, masu dawwama ne a ciki, ma'ana suna aljanna kenan.
La yahzunuhum al-faza'ul akbar.
Su wa'annan yan ihsani din, saboda yan ihsani ne, la ilaha illallah ko yan ihsani ne, sabaqa lahumul husna ko arzikin lahira ya yan ihsani ne, arifai ne wa'annan. To la yahzunuhumul faza'ul akbar, duk wannan tsorakatan tashin kiyaman da aka faɗa gaskiya ne, za a yi kuma an yi, amma musamman an yi ba, bai sa su bakin ciki ba su, domin sun shagala da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanda nan ba sa bakin ciki a zaga, la yadurruhum man khazalahum aw khalafahu, wanda ya tabar da su ko wanda ya saba musu, wanda ya ce kafirai ko duk bai dame su ba, akan sun sa akan gaskiya suke, sun miƙa wa Allah kawai suna ibada, kuma sun yi wa kowa sallar gawa, la haula wala quwwata illa billahi al. To yanda suka tafi a haka, haka ranar tashin kiyama ma duk wannan abun na tashin kiyaman gashi ba bai da ba su ma san ma an yi ba, suna can cikin tanɗe-tanɗe. Kan ba Allah ne faɗi wannan ba, ya sai faɗi wannan magana ko. La yahzunuhum al-faza'u al-akbar, al-faza'u al-akbar, tsoron nan na tashin kiyama, la yahmiluhum ala al-faza'i, ba zai ɗauke su akan tsoro ba, su ba za su tsoron sa ba. Huwa yawmu dalabi ikra, wai wanne ne tsoron tashin kiyama ɗin nan? Huwa yawmu dalabi ikraji ba'asin nari, shine ranar da Allah zai ce da Annabi Adam alaihi salatu wasallam, to kai Adamu, ebo min yan wuta a cikin zuriya ka, kai da kanka ka watsa a wuta, ebo min yan wuta. Kuma bari ka ji, duk mutum 199 duk yan wuta ne, ɗaya ne kawai ɗan aljanna, duk gabaki ɗaya min Adam alaihi salatu wassalam. Kama sayati fi suratul Hajj, wannan karatu zai zo a suratul Hajj, to kuma zai zo a suratul Hajj. Ai sahabbai da suka ji wannan suka ce to kuma ai ya Rasulullah, kuma ai da an halaka, in duk mutum 199 ne yan wuta, ɗaya ne tak ɗan aljanna, to yan aljannan ƙwaya nawa ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allah zai sa 99 nan cikin Yajuju wa Majuju da kafirai, ɗayan kuma cikin ku. Duk musulmi ɗaya akwai Yajuju wa Majuju 99, duk musulmi ɗaya akwai Yajuju wa Majuju 99. Dan haka Allah ya yi su su ninki tara mu ne. Idan halitta duk ba, idan halitta 10 ne, to mu ɗaya ne a cikinsu, domin ranar tashin kiyama su zama mana 99. Kaga ashe yin kafiran ma wata rahama ce daga Allah. Idan ka ce duk sai sun musulunta kuma ranar ba'asin nari su za a zuba, mu za a watsa kenan. Su ta zaman su, su ta zaman su, wanda ba Allah ɗaya uku ma su ce dubu ma wallahi zauna su ta kafircin su. Shi kenan sai mu kuɓuta mu, mu kuɓuta mu. Wane mutum?
To wannan zai zo a cikin suratul hajji ko?
وتتلقيهم الملائكة.
Mala'iku suna wato taron su, kuma in ba ko za a je a taro shi duk gaba ki to in sun fita daga kiyama su wa'annan ɗin nan yan ihsani ɗin nan, yan la ilaha illallah ɗin nan, wanda sa'adar lahira ta riga a gare su. To in sun fito daga cikin kabarin su, kuma mala'iku duk suna nan a tsaitsaye, kuma ana jira ga bako babba zai zo, kuma duk a tattare su duk gaba ki ɗaya. Mala'iku duk su tare su, kuma na hashurul yawma nahshurul muttaqina ila Rahman wafdan, a sa musu kaya, kuma ga raƙuma nan, ga duk dai abin da mutum yake so zai tafi da shi, kuma mahaya wabdu mahaya, ba zai ba mutum mai tafiya a ƙasa ba. Kuma ranar tashin kiyama lallai akwai wata za ta zo, za su tashi tsirara kai wa'insu ne wa'annan wanda ma ba su sadaka kaya ba a duniya, ba su da wani sadakoki da suka kaza kaza, amma wa'annan wanda sabaq Allahum minal husna, su kuwa ai ana jiran su ma, official ne su a ranar tashin kiyama. Da sun zo ta talaqahum mala'ikatu, mala'iku za su tare su inda kurujihi min al-qubur, yayin fitar su daga kabari.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Haka mala'iku za ta gaya musu, to fa yau fa ranar ku ta zo, ranar nan da aka alkawarta muku, annabinku ko kuwa magajin annabinku Shehu ya a ta haƙuri, ranar tashin kiyama duk ba za a ga wannan ba, ku yi haƙuri, a yi ta ihsani dai, ku miƙa lamarin ku ga Allah, ku haƙura, kar ku kula da yanda. To yau ga ranar ta zo, yau ga ni'imar ta zo, yau ga amfanin la ilaha illallah, yau ga amfanin tauhidi, yau ga amfanin kaza kaza kaza. Wannan ita ce ranar da aka alkawarta muku fi duniya, a duniya.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Uzkur, ka ambaci yau mana ɗuwi sama'a, ranar da za mu nannaɗe saman nan kaɗai sijilli, kamar naɗe takarda lil kitabu, da abin da yake cikin ta na rubutu. Idan da an yi wasiƙa da ita fata ce, da abin da yake ciki sai a yi haka, a naɗe ta kuma a cusa a cikin abu, a ce a kai wa sarki kaza. Daga baya kuma in an yi takarda ta zo, da ita kuma sai a haka a ninke ta, sai a sa a cikin ambulan. Daga yanzu kuma message ne sai a tura. To Allah dai shine zamani. To ka tuna ranar da za mu naɗe saman nan, yanda ka san ana naɗe takarda ɗin nan, yanda ka san ana naɗe takarda ɗin nan da abin da yake cikinta, to haka za mu naɗe saman nan gaba ɗaya.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Yawma naɗuwi sama, yawma naɗuwi sama ka ɗayi sijilli kitabi, ismu ila sijillin nan ismu malakin, suna ne na mala'ika, ya kutubu amala bani adama, da yake rubuta ayyukan 'yan adam. Wa inda mautul insani, lokacin da mutum ya mutu kuma ya ɗuwi sijillahu, sai ya nannaɗe takardarsa kuma. Ai shikenan, in mutum ya mutu kuma an naɗe takardarsa, sai dai sadakoki, sadaka jariya da ya yi, ya gina masallaci ana ta ibada, har masallacin nan ya rushe a daina ibada ciki, ana rubuta masa. Ko ya gina makaranta, ko ya haƙa rijiya ana ta ibar ruwa a ciki, da ya sadakoki jariya ga gashi nan. Ko ya kafa makaranta ya karantar da ilimi, to har abada duk wanda ya amfani da ilimin nan ana rubuta man lada duk gabaki ɗaya. To ko ya haifi ɗa na kirki, Allah ya sa mana haka, ɗan nan yana taima addu'a bayansa, to wayannan duk zai same shi, ba wai amma shi ya yi abin da kansa kuma a dinga rubuta masa, ai an gama, an naɗe shi ma an tusa a ƙarƙashin ƙasa, amma kuma zai dinga amfanuwa da na wani. To wannan kenan. Sannan shi ma a lahiran zai amfani wani. Wai yanzu dai ya ƙara wa kansa wani aiki shine ba zai yi ba, amma zai iya amfanin wani, zai iya neman wa iyalinsa gafara, zai iya yi wa iyalinsa addu'a in sun zo sun ziyarce shi, ko zai yi farin ciki, ko zai abubuwa duk wannan. Kuma zai dinga yin ibada ta san lahira, kuma wannan ibada ce ta daɗi, ibada ce ta ma'arifa ta abu. Annabi ya ce na shige Musa yana sallah a kabarinsa, na shige kaza kaza, abin da ka saba da shi kuma ya je kai ta yi kuma dukkan, amma wannan na daɗi ne duk gaba ɗaya. To zai iya amfanan wani, wani shi ma zai iya amfaninsa. Da haka masu fasara mafarki suna da wani abun mamaki, da yake Imam Malik ya ce dama ragowa annabta ce duka baki da. Ibn Sirina yake cewa da kai mafarkin matacce ya baka, gwara kai mafarkin kai ka bashi. Gwara kai da kai mafarkin ka ba matacce kai, gwara kai mafarkin shi ya baka.
Saboda addu'a ce daga lahira, kai in ka bashi kamar yana neman wani abu a wajen ka kenan, yana gidan gaskiya, amma shi kuma madadi ne ya yi ma duk gaba gida. Ma'ana yanzu da mutum ya wuce kenan dai an naɗe takardarsa ta aiki, sai dai kuma ayyuka za ka yi addu'a ka same, za ka yi karanta ma Qur'ani ya same shi, za ka iya haƙa ma rijiya ɗin kai ma ɗansa ka ce na babana ne, ladan ya same, za ka iya gina ma masallaci kai ma ɗan nasa ka ce na babana ne, ko na abokina ne, ko na matata ne, ko na shehina ne, ko zai same shi da to wannan ake nufi duk gaba gida. To kuma kila sijilli ɗin nan duk da sun ce yayi nesa ƙwarai da gaske, kila sunan wani mala'ika ne a sama ta uku, shine wanda yake rubuta aikin ɗan adam. To kamar yadda aka naɗe komai nasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ma ya mutu mu rufe fayil ɗinsa, suru mu dinga faɗar yayi kaza mu bashi, kuma yana can wajen Allah. ‘Yan mu mutanen kirki ne, mu roƙan magafara, mu ce Allah ya bai masa. In kuma ba haka ba ma a shiru, in kuma ba haka ma a shiru. Ka zage shi ko ka faɗi wata abun bai kai wajensa ba, ka bakanta wa rayayyu kuma 'ya'yansa da masoyansa, fitina ta ci gaba da tafiya kenan, ta ci gaba, to kanka za ta dawo. Ba ba ba. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan duk gaba gida. To ranar da za a naɗe sama kamar naɗe wannan takardu wanda da rubutun da suka kunsa a cikinsu.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Nu'idu, kamar yadda muka faru farkon halitta, an adamin daga babu, halittar nan gaba ki ɗaya an fare ta ne daga babu, nu'idu haka za mu komar da shi zuwa babu din, kuma an kasan haka to yanzu ma babu ne duk gaba ki ɗaya, huwa ana alama alaihi kana ko to.
وعدا علينا.
Yin haka wato alkawari ne na gaskiya a kanmu, za mu yi wannan kamar yadda muka faɗa.
إنا كنا فاعلين.
Fa'ilin, mu masu aikata ma wa'adna, abin da muka alkawarta ne, wa'adan alaina inna kunna fa'ilina, ai ma wa'adna, abin da muka alkawarta za mu yi kuma za a ga mun yi.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Walaƙar katabna, haƙiƙa wallahi mun rubuta fi zaburi, a cikin wato abubuwan da muka rubuta na daga littafan annaba da muka saukan musu, duk littafan da muka saukan mun rubuta a cikinsa, bi ma'anar kitabi, ai kutubullahi munazzalata, ai littafan Allah da aka sauka, to mun rubuta a cikin kowane littafi, min ba'adin zikir ko bayan Ummul kitabi, bayan waccan babban littafin da yake wajen mu, lauhin mahfuz da yake wajen mu, to bayan Ummul kitabi din allazi inda na wannan da yake wajen mu ko me muka rubuta, ga abin da muka rubuta, annal arda, cewa ƙasa aljanna, aljanna yarisuha ibadiyas salihuna, bayina managarta su ne masu gada aljanna. Haka muka rubuta a cikin kowane littafi, bayina managarta su ne masu gada aljanna. Amu wannan ya game kowa da kowa, duk salihi ma ya shiga a ciki, fi kulli salihi, wannan cikin kowane salihi, salihin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da salihan al'ummatan baya da suka shiga duk baki ɗaya. Wal muradu bis salahi, abin da ake nufin salaha ɗin nan a nan da aka ce kowanne mai salaha ɗin nan mutuwa akan imani, Allah ya azurta mu da haka, mutum ya mutu akan la ilaha illallah, ko ya mutu akan wannan imani nasa, ya mutu akan ihsani ma duk baki da Allah ya mana haka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun rubuta cewa aljanna yarithuha ibadiyas salihun, bayina managarta za su gaje ta. Wannan ma yana daga cikin rahama Allah da jin kan Allah. Wai yanzu aljannan nan gidan ubanmu ne, gadan ta zami. Wannan zai sa ka ji daɗi, ka sakankance cewa za ka gaje ta. Tunda dai ɗa zole ya sakankance zan gaji abun ubana, ko uban nan yana so na ko baya so na, ko wanda zai yi rabon gadon yana so na, ko wanda zai yi rabon gadon nan baya so ba, Allah ya riga ya raba ya bani. Ikon Allah, rabon gado Allah bai bawa annabin sama Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya raba ba, Allah ne ya raba da kansa. Allah ne ya raba da kansa. Wani Alhaji ya zo wajen wani malami ya ce ina so in yi wasiya duk ƴaƴana na ba su abu gado na ka ba ko, ya ce ai ba naka ba ne, ka je dai duk abin da za ka yi kana da rai kai, amma ranar da aka ce ka rantsa idan ka kuma Allah ya ƙwace, yanzu ba naka ba ne, kai an je an tura ka ƙasa, yanzu na magada ne, Allah ya faɗi duk yanda za a yi da su, ba wani malami ko wani abu da zai iya canjawa duk gaba gida. To wai yanzu mun gode Allah, wai aljanna ɗin nan Allah zai gada mana ita, shikenan sai mu sakankance. To wannan falala ce da kuma sanya yadda rai. To amma kuma a take a nan Dole sai wanda ya zo da la ilaha illallah. Shi ma gadon na zahiri ai ko inda ba a ba su gado. Dama wanda ake ba su gado su uku ne. Dalilan gado uku ne. Ko dai aure, ka je ka auro 'yan wani gida, ba ta da wani alaka da kai, amma yanzu aure ya sa tana da alaka, sai an ba ta ɗaya cikin takwas. In matan huɗu ne, sai su hudun nan sai an ba su ɗaya cikin takwas su raba. Shi ne ake cewa tumuni, ma'ana tumuni samaniya, ɗaya cikin takwas. Shi na Hausawa suka da tumuni, tumunin takaba. To kaga sai an ba su ɗaya cikin takwas, ba su da alaka da kai, ba dangin iya ba, amma yanzu aure ma babba alaka ce duk gaba ki ɗaya. Yanzu sai ta ci ɗaya cikin ta, ko duk ƴaƴan Kaduna ɗin nan naka ne, sai an ba su ɗaya cikin takwas ɗin nan dai duk gaba ki ɗaya. To aure alaka ne. Sai wala'i, yanci, ka yanta bawa. To yanzu in ka yanta bawa ɗin yanzu kai ka zama magajinsa. Dama da shi da kuɗin nasa ma naka ne, to amma yanzu ka zama magajinsa duk gaba ki ɗaya. Sai nasaba kuma, dangi kuma na duk masu yin gado ga su nan, in an je an duba fikihu kuma duk za a ga haba da baza gashi nan, duk za a ga masu yin gado. To wannan shine dalilan gado. To sai kuma mawani kuma waɗanda suke hana a yi gadon. Yana daga cikin abin da suke hana a yi gado suka ce ishlaka rizqu, shine abu guda bakwai ne. Ishlaka rizqu, an baki ɗin nan tana nufin adama sirakin, ɗa ya faɗo daga ciki a haifan ma ɗa matacce, bai kuka, bai yi motsin yana da rai ba, to yanzu ba zai yi gado ba, ba zai yi gado ba. Baban ya mutu ga ciki, kuma ana nufin to a tsaya a ga ɗan nan ko mai za a aka haife shi ma matacce, shi kenan ba gado kuma yanzu ita sai a bata nata kuma baitul mali ya ɗau ragowa, ba magada, in kuma da masu da asibiti duk su ɗauka. Idan kuma aka haife shi ya yi kuka ya motsi, aka sa alhamdulillah ya zo da rai, kuma sai ya mutu a take, ana yanzu duk kayan nasa ne, ita kuma ta gaje kayanta. Duk kayan nasa ne duk gabaki ɗaya, duk da ya mutu ya koma. To ya faɗo bai yi motsi ba. To kaga sai shin ɗin kuma shakka cikin waye ya riga mutuwa, Allah ya kiyaye da ɗan da uban duk gini ya faɗo musu mutu gaba ɗaya. Da yanzu waye san waye ya riga wani, to ba zancen gado kuma shikenan. Ba ɗan ba zai gaji ba, ba tunda ba a san waye ya riga wani ba, ba a gado da kokonto, ba a yin al'amarin abu. Sai laka li'ani, li'ani duk shi miji ya zargi matarsa ta yi zina, ita kuma ta ce ƙarya yake yi, wallahi ba ta ba. To shari'a ta sa su yi rantsuwa, ba su yi ba, duk dai Allah ya kawo rantsuwan nan kaza har a ta biyar shi Allah ya la'ance shi in yayi, ita ma a na biyar Allah ya la'ance ta, to sun yi la'ani, to yanzu shari'a ta raba tsakanin, dan akwai tsinanne a cikin su guda ɗaya, amma ba wanda ya sani sai Allah kuma. To yanzu dai akwai tsinanne a cikin su. Wannan tsinuwa da suka yi da abu ita ta hana a jefe kowanne a ciki, ita ta hana. To kuma yanzu ɗaya dai matacce ne, to kuma yanzu mare da matacce ai ba su zauna ba. To shari'a ta raba tsakaninsu kuma bacci a aure ba, kuma ba za su yi gado ba. Shikenan yanzu to wannan shi ma ya hana gado ko. Sai kafirci, shine wanda karatu ya zo da shi. Musulmi bai gada kafiri, kafiri bai, babanka kafiri Allah ya kiyaye, ko duk kuɗin duniya ya bari shikenan, ka dogara ga Allah, ka tafi ka je ka kai abu duk gaba ki daga dan ma kafiri, uban ya dogara ga Allah ko ya je ta harkar da ba gado a tsakaninsu. La ilaha illa ta hana ba gado a tsakaninsu. To sai bawa bai gado, bawa bai gado. To riƙa bauta ba zancen gado a cikinsa. Sai zina, Allah ya kiyaye mu, dan zina ba gado a tsakaninsu, da tsakanin da uban. Ɗansa ne, amma ba ɗan shari'a ba. Ɗan zina to ba zai gaji komai ba, duk shi kenan sai kama hanya duk gaba ki ɗaya. Sai mutum ya zo ya make wanda zai gada ɗin. Ya ki mutuwa, ya murkushe shi, ya kashe shi don ya gado. To shari'a duk dalilai su bayyana cewa shi ya kashe, to shi kenan ba shi da gado. Ka kashe shi dan gado, to tafi, an hana ka. Kuma yanzu a yi hukunci. Ɗa ana kashe shi in ya kashe ubansa, uba ne ba a kashe shi in ya kashe ɗansa. Ai shi ya haife shi. A dalilin da ya sa ya kashe shi ko abu ne mai girma, to amma sai a jefa shi a kurkuku. Alƙali kuma shi ya san yadda zai rai da rai, in ganganci ne yanka wuƙa ya sa yanka ya kaza, amma dai ba a kashe uba dan ya kashe ɗa, amma ɗa ana kashe shi dan ya kashe ɗa, ba za a ba shi gado ba duk gaba ke da shikenan. Amma idan kisan kure ne, ya bugo sanda akwai zai uban ya kawo kai kawai ya raɗe, Allah ya kiyaye, ya raɗe uban, uban ya mutu, inna Allah. To Yanzu ba zai, yanzu sai an fitar da diya tukun, sai an fitar da diya. To kisan kure ne yanzu wannan, ba ka sani ba ne, Allah kaddara, to sai a fitar da diya. To diyan nan ba zai gada ba, sai a baitul mal da ita in shi kaɗai ne ba wani abu. In an fitar da diya miliyoyin nan ɗan wani abu ya ga ragu, to sai ya gaji wancan ƴan ragowa, sai ya gaji ƴan, amma diya uban ba zai gada ba, sai a ba da diya duk gaba ke to ba zai gaji diya ba, amma duk zai ɗan fita abu. To tunda a rabon da Allah ya na zahiri ma akwai wanda ga kuɗin ga kuma ba zai gada ba, to haka wannan rabon aljannan ma in dai mutum bai zo da husna ɗin nan ba, bai zo da la ilaha illallah ba, ko mai arziki ne na lahira, ko bai zo da ihsani ba, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, wannan bishara, to shikenan yana gani za a raba aljanna ba shi da gado. Ta ubana ce ba, ta Adamu ce ba, duk gaba ta ubanka ce, kafirci ya raba, kafirci ya raba duba, kamar yadda yana gani za a raba wannan kuɗi a ce ba za a bashi ba. To wato yarisu ha ibadiyar salihuna, bayi na managarta su ne za su gaji aljanna ɗin nan duk baki ɗaya.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
A cikin wannan faɗi ɗin nan, inna fi haza, a cikin wannan Qur'ani ɗin nan, la balaga, wallahi akwai isar mutuƙa fi dukulil jannati. To tunda kowane littafin annabi ya zo da labarin cewa aljanna bayan Allah ne salihai za su ga, to Qur'ani shi ya fi wannan. Qur'ani shi ya fi zuwa da wannan, sabida shi Qur'ani mai sadar da mutane ne zuwa yardan Allah. Duk in ka bi Qur'ani, hudan lil muttaqi. Qur'ani shari'a ne ga masu tsoron Allah. Qur'ani nan in ka bi shi zai sadar da kai zuwa bin Allah da yardan Allah da tsoron Allah da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda zai gada ma aljanna. In littafan can ma sun gada mata, Qur'ani shi yafi wannan duk gabaki ɗaya. Haka Qur'anin nan in ka riƙe shi da kyau, ka kiyaye shi, haka zai zauna da kai a cikin kabari kuma ya zama abokin hiranka a cikin kabari. Haka kuma idan an je an kafa ma sikeli na ma'auni, shi da kansa zai zo ya tsalle ya hau kan sikeli, ce ni za a gwada ba shi ba. To kuma ya ka gani? To kuma shi zai tsallake da mutum siraɗi. To kuma Ƙur'anin gabaki ɗaya yanzu an je aljanna kuma me za a wani wasu wahalar karatu, karatu kuma ainihin nan duniya ne da hukunce hukunce. To kuma Ƙur'anin gabaki ɗaya sai ya zama matattakala gaba ɗaya. Karanta ka hau, sai ke ta hawa darajatin, darajatin, darajatin. Kowa iya abin da ya haddace kuma darajatin. To wannan ko me ka haddace dai, ka yi ƙoƙari ka haddace gaba ɗaya. Duk benayen ka hau. Kowane bene yanzu ka je wata za ga wani a ɗaki na hawa na ɗaya, wani a ɗaki na hawa biyu, wani a ɗaki na hawa na uku, wani a ɗaki na hawa kaza kaza. Wani dai za a ce dai kana daraja a can ɗaki na kaza, amma dai duk kuna ciki, duk kuna ciki. To Qur'ani kuma yanzu sai ya zama kuma matattakalan darajoji duk gabaki ɗaya, ya kai mai karanta shi zuwa matattakala duk gabaki ɗaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wato shi ya fi isarwa ko ya fi karantar da haka liƙaumin abidina, ga mutane masu bautan Allah, ai amilina bihi, wanda suke aiki da Qur'ani duk gabaki ɗaya. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, illa rahmatan, sai kai jin kai ne, ai lil rahmati, sai kai sababin rahama ne lil alamin, ga halitta duk gabaki ɗaya. Manzo Allah sababin rahama ne ga duk halitta duk gabaki ɗaya, al insu wal jinnu, mutane da aljan, kai kowa ma alamina aka ce, duk abin da ba Allah ba. Hadha rasuluna, wannan shine ma'aikin mu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi mutlaq, bawan Allah mutlaqi a wawaice. Bi haisu anna Allah laysa lahu abdun illa Muhammadun, bawa ba shi da bawa sai Ubangiji, ba shi da bawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu abdin juz'un min Muhammad, kowanne bawa daga Muhammad ne sallallahu. Wai ma'ana kamar ma Allah bai halicci kowa sai Muhammad, shine rahama, shine rahama. To wannan karatu ne na kusa-kusa, karatu ne kuma mai ɗan zurfi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala sabaqar rahmati ghadabi, rahamata ta riga fushina. Allah Tabaraka wa ta'ala kanziya ne, hadaratin zati ne, shiru ba kowa kawai wannan sai zatinsa tabaraka wa ta'ala. Sai ya so a san shi, sai ya so a san shi tabaraka wa ta'ala, sai ya halicci halitta duk gabaki ɗaya. To kuma nan ya tajalli da ahadiyarsa tabaraka wa ta'ala. Ahadiyya wani abu da ake cewa rububiya, har yau dai ƙahariya ne, ba wani magana.
Har yau tajallin zati ne a cikin zatinta, ba wata magana. Sai rahamarsa ta yi aiki duk baki ɗaya, tabaraka wa ta'ala. To kuma sai ya tajalli da wahidiyarsa, kuma daga nan ya ambaci kansa da sunaye da sifofi da kaza da kaza, wanda su kuma tajallinsu ne ga sunan muhammadiya ɗin nan duk gaba kaunu gabaki ɗaya, a yara tajallin wahidiya ɗin nan ne duk gaba. To ba dan rahama, ba dan tajallin Allah ya danne rububiyya ɗin nan ba, ya danne ahadiya ɗin nan, kuma ya yi tajalli da wahidiya ba, da har yau dai muna adam daga baki ɗaya. A ya sifatan ka shubbi bismi fa'il, mace jita filan jita hayrata aki falau, mace jita filan jita hayrata falau laki yabqal haqqu haqqan wa ma dudi walau laki yabqa da'ima. Ba dan manzon Allah sallah da kaunin ma ba a buɗe mata ba samuwa duk gaba ɗaya. Shi rahama ne ijadan, samar da halitta, samar da mu din gaba ɗaya alfarman Muhammadin Rasulullahi ne, alfatihi lima ubulika. Sannan da Muhammadiyan ko, sannan kuma a yi mana madadin ma da Ahmadiyan duk dai Muhammadin Rasulullahi ne duk gaba ɗaya. Mu ji daɗin madadin ma a kalifanci duk dai Muhammadin Rasulullahi din ne duk gaba ɗaya. To duk ba da manzo amma sanaka ila rahmatan lil alamin. Allahu akbar. To ma'ana saniya sunairi wujud, da haka ake mar kirari na biyan halitta daga Allah sai Muhammadin Rasulullahi. Babu hadarar sifa ce duk wa'annan tarkace dama sifa ɗin da duka da za ka kwashe Muhammadu Rasulullahi ne ka koma hadaratul haut kuma babu duk gaba ɗaya. Wai kamar ma Allah bai samar da kowa ba sai Muhammadu, kowa reshen Muhammadin Rasulullahi. To wannan kuma karatu ba wani mai zafi ba ne ko a ce rikicin su ba. In ka duba hadisi nan na Abdulrazaki na Allah ya halicci hasken na sayyidina Jabiru, hasken annabinka Allah ya raba shi huɗu, ya halicci al'arshi, ya halicci kaza, ya halicci ka wancan ma aka raba, duk kiran mahaga da Muhammadu Rasulullahi aka sallallahu alaihi wasallama. Wato mu gyara imaninmu, kowa iya karfinsa, ba ce sai ka sani ba, kuma ka tabbatar wanda ya sani ba zai daidai da wanda bai sani ba, wanda ya sani ba zai daidai da salatin nan na manzo Allah sallallahu alaihi, ma'anarsa sanin girman manzon Allah, sanin hadaran manzon Allah sallallahu alaihi. Haka Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce shine ma'anar salati din. Ga salati Ibrahimi dai gashi nan ya kai mu ƙofa, ya kai mu da ladabi da komai. Kai salati ga manzon Allah ka da to kuma kowa da aka buɗe wa ƙofa kuma ya ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi nan kowa manzon Allah ya hora ya kera ya kyautata, ya kera ya kyautata iya abin da ya gani. Shi yasa kaga salatai ga su nan da yawa da yawa da wanda suka fi ƙarfin kwakwalwarka da wanda ma'ana kowa yana faɗa abin da ya gani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ji dai abin da jawhara ta faɗa, ainul rahmatir rabbaniyati, ainul haqqi allati tatajalla min dal'atil haqqi bil haqqi. A duk da haka sallallahu alaihi wa ala ali salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Duk wannan ba mu san shi ba, Allah ka sanar da mu shi duk gaba ki da. To sanin manzo Allah sallallahu gashi nan na littafai da na kowaye da kuma sanin sa na muridai mu gashi nan sai an ɗau carbi kuma sai an ɗau carbi an sa ka a ɗaki kuma sannan ka san Muhammadu Rasulullahi. Saboda manzo Allah ya karɓi Sayyidina Umar ya ce Umar a tadri man ana, wai kai Umar ka san ni kowaye kuwa? To ashe kam kowa ya an goge shi da aka goge Sayyidina Umar dan ka san ko ni waye. To ma'ana ashe Muhammadu Rasulullahi shine kawai duk gaba gida, shine sirrin ijadi, shine sirrin imdadi da istimdadi din ma duka baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. To ashe ba kowa sai shi sallallahu alaihi, kowane bawa, kowane halitta ma duk baki ɗaya ɓangare ne. Ai kasiman wa muqassama, kasiman wa muqassama ko wa muqassima mai yawa raba muqassama sallallahu alaihi, shi aka faffasa din. A haƙiƙarsa kuma in aka dawo wahidiya kuma jauharin lan yuqassama ko wannan kuma haƙiƙarsa ne jauharin lan yuqassama duk gaba ki sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce ba wanda ya sani sai Ubangiji na, sai Ubangiji na duk gaba ki ɗaya. Wannan kenan. Manzo Allah kowa jizi'in manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ɓangare. Fali haza, saboda haka yawmul qiyamati, ranar tashin kiyama ya kulu shi manzo Allah sai ya dinga ummati ummati, al'ummata al'ummata, duk halitta ma sallah. Dan daga nan za a buɗe ceton duk halitta din gaba ki ɗaya, saboda shi duka ne, huwal kullu minhul kullu, Batanan wa zahiran fa bahri suwahu ma lana fihi mashrabu, ni Shehu radiyallahu ta'ala. Fa baharin suwahu ma lana fihi mashrabu, sallallahu alaihi wasallam. Ba wai fa baharin suwahu ba, suwahu ba shi da wani bahari ma, a'a, fa baharin suwahu wani teku ba shi ba da akwai da ma lana fihi, ba za mu sha komai a cikin sa ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashi ya zai dinga cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, jazakallahu anna kullu khair. Haisu ya kulu kullu nabi, ta inda kowane annabi yake cewa nafsi nafsi, kai na kai na, su ma alfan ne. A kuma zan da tsananin firgicin tashin kiyama malam, kowa kuma ya ga la amliku illa nafsi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya san duka ne sallah, shi ko sai dinga cewa ummati ummati, al'umma. To wannan shine sirri. Lamma kana huwa Abdullahi, yayin da shine bawan Allah, wa kullu abdin juz'un min hadha al-abd, ko na bawa juz'i ne daga wannan bawa, wa huwa kullu, manzo Allah shine duka, min majmu'in, daga duka, khadabahu al, sai Allah ya yi magana da shi bi annahu arsalahu, Allah ya aiko shi rahmatan, jin kai, li jami'i khalqihi, ga dukkan halitta, al-insu wal jinnu wal malaki, mutum da aljan da mala'ika duk gaba gida, dan shi ya buɗe samuwan ma gaba ɗaya, sallallahu alaihi, al-fatihi lima ugulika, sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi ya wal khatimi lima sabaqa, shi ya rufe annabawa da kaza na daga kaza kaza, ko kuwa shi ya rufe can hakika duka, kuma ya buɗe nisabu kuma duka baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shi ya rufe hakika duka da wahidiyansa ko da wahidiya, kuma shi ya buɗe nisabu ga hinan kuma da azalatu kuma da muhammadiyarsa, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shehunan mu da alkhairi, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saka musu da alkhairi. Mun gode. To wani ya zo kuma ya dinga wani tunkor kuma shi wai yanzu ma wai mu yake so ya mai makiyan annabi sallallahu ko me ya sani ma cikin annabi sallallahu alaihi wasallama? Dan kare gaya ma wani magana a cikin annabi yanzu ya mutu, ya zama ma faɗar sirri ne ma duka baki da sallallahu alaihi wasallama. Mun bala ko yadda muka ɗauce ni muka ci salatul fati lima ugulika, sannan kuma har yau sanin sa muke ba mu san komai ba ma. Duk inda ka kai cikin manzo Allah ma ka ƙara baka san komai ba ma har yau, sallallahu alaihi wa alihi salatan tu'arrifuna biha iya ga wanda ya zo ya sai haƙuri. To wannan shikenan. Don haka sa'ala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tambayi Jibril alaihi salatu wassalam, Jibrilu, hal nalaka shay'un min rahmat Jibrilu, rahmata wani abu daga cikin ta ya shafe ka, allati zakara Allah, wanda Allah ya faɗa, anni rahmatun, cewa ni rahama ne li jami'il alamin, ga duk halitta. Qala Jibril, sai malaika Jibril ya ce na'am, ƙwarai kuwa, kuntu akshal aqibata, na kasance ina jin tsoron ƙarshe, lamma ra'aitu ma waqa'a fi iblis, yayin da na ga abin da ya faru ga cikin iblis. Iblis ne yadda ya shugabance mu a fada, sai da ya shugabancin mala'iku cikin iba, ba wani waje akan ƙasa da za ka yi ɗani haka sai Jibril ya yi wa Allah sujada a wannan wajen, saboda tsaba ibada sama ya zama ma kuma taskokin ma duk kullayensa a hannunsa yake. To amma da ya zo kuma ya yi wa Allah zancen girman kai, Allah ya tabar da shi kenan, kuma sai aka yi baran baran. To yayin da na ga abin da ya samu Jibrilu, kuntu akafu jiddan, ni ma yana zo ina tsoro ƙwarai, ala katimati, abu sa ƙarshe na Allah kai mana katimata sa'ada, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta zakarani Qur'an, har sai da Qur'ani ya ambace ni, fi sifatin lati zakarani, da sifofin da Allah ya ambace ni biha, muda'in thamma amin. To da abun bi ne kuma amintacce ne Jibril alaihi salatu wassalam. Fa amin, sai na amince, na san kuma to Allah ya da za a gama lafiya duk gaba gida. To za a gama, manzo Allah dai rahama ne ga halitta duk gaba gida. To wannan kuma yanzu aka ce za a buɗe wannan karatu kuma har ma azumin mai shige ba mu je ko ina ba. To.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
Kulga ya musu inna ma yuha ilayya, ni dai kadai abin da aka yi min wahayi a cikin addini na da cikin littafi na, kuma haka aka yi wa annabawa wahayi duk gaba ki ɗaya. Annama ilahukum ilahu wa ubangijin ku dai Ubangiji ne madayanci, wahidu, Ubangiji ne madayanci. Ai ma yuha ilayya, ai ni ba ai min wahayi ba, min amril ilahi, cikin lamarin Ubangiji, illa wahadaniyata, sai ɗayantaka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma a tafin Qur'ani, bai zo a cikin Qur'ani ba, zikiru alihatin, ambatan iyayen gida daban-daban daban-daban daban. Inna ma a tafin Qur'ani, abin da ya zo a cikin Qur'ani dai wa hadaniyatullahi, kadaitakar Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala faqat tabaraka wa ta'ala.
فهل أنتم مسلمون؟
Wai za ku miƙa Wuya ku musulunta kuma ku kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ku zama za ku yi akan kafircin ku. Ikon Allah, wannan sura ita ce kusan ƙarshen abin da ya sauka a Maka. Yanzu kaman su ake yi a baran baran duk baki ɗaya. Yanzu kaman ban kwana Allah yake, manzo Allah yake yi da kafirai a cikin waɗannan surori, dan ita ce ƙarshen abin da ya sauka a Maka. Dan hijira kuma za a yi. Wai yanzu ni dai ga abin da aka yi min wahayi, tunda kuma shekara 23 ɗin nan a Maka duk kaɗaita Allah ake so a yi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah ake so a faɗa. Duk 20, shekara 13 ta Maka ɗin nan so ake a kaɗaita Allah duk gaba ɗaya. Sai da aka zo Madina, lalle sallah ta sauka ƙarshen rayuwar Maka. To kuma da aka zo Madina, sallah ma sai dai a ɓoye a cikin duwatsu kaza kaza. Sai da aka zo Madina sannan aka gina masallaci, masallacin Quba, sannan kuma manzo Allah ya shigo cikin gari kuma sannan ya gina wannan masallaci nasa mai girma. To ni dai ga abin da aka yi min wahayi a ciki. To fa alantum musu, wai za ku musulunta ku miƙa wuya? Hal antum tanqaduna, za ku miƙu li hadhihi alwahdaniyati, ga wannan kadaitaka, ko ba za ku miƙu ba?
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
Shikenan, fa in tawallau, in kuka ƙi miƙa wuya ku karɓi kaɗaitaka Allah ɗin nan, ɗayantaka Allah ɗin nan da aka aiko da ita, an zalika, fa qultu, gaya musu, azantukum, na sanar da ku yaƙi, ala sawa'in, a bisa daidai. Ni da ku yanzu kowa ya zauna akan shiri duk gaba ki ɗaya. Ni da ku kowa ya zauna akan shiri. Dan kan zo in haɗa muku ku ce na yi yaudara, ba a gaya muku alƙawarka duk sun warware. Wannan aya ta Maka ce, amma yanzu zai ga zancen yaƙin nan Maka ba a faranta yaƙi ba. Wannan ba da labari ne na abubuwan da zai zo. Duk wannan ƙarshen aya ɗin nan ba da labarin rayuwar manzo Allah ne gaba ɗaya da rayuwar musuluncin ma duk gaba ɗaya. Don dai kun ji karɓan musulunci ɗin nan, to na sanar da ku yaƙi a bisa daidai ni da ku. Manin tana an tauhidi, duk wanda ya hani ga kaɗaita Allah, fa ana alamtuhu bil haqq, to na sanar da shi da yaƙi. Falyata ahabu, to ku shiri dan yaƙi ɗin nan. Wannan su ga zancen Maka da zancen abubuwa, amma kuma akwai wasu ayoyi da ba tilastawa a ciki. Ma'ana in sun kuma faɗa mata da yaƙi, to shi ma fa ya sanar da su zai faɗa musu da yaƙi. Ma'ana yanzu manzo Allah ya haƙura akan la ilaha illallah ɗin nan, an dake su, an cuce su, an kore su, ga hawan sun yi hijira Habasha. To amma fa daga yanzu fa barin gaya muku, na sanar da ku fa daga yanzu ba za mu ƙara haƙuri ba, yanzu buga za a yi. To kuma kamar wannan aya tana nuna za a bar gari kenan, dan in dai ana cikin Maka nan ba za a yi yaƙin ba, saboda ba ƙarfi, kuma su ne masu gari duk ga baki ɗaya. Qur'ani ya nuna mana rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi ta nuna mana kusan abu huɗu. Ta nuna mana ka zauna, yaya za ka zauna da ƙasar kafirci, dama ƙasar ba ta musulunci ba ce, kuma ba ta yadda ma a yi musuluncin a sarari ba. To zaman Maka ya nuna mana yadda za ka zauna a ƙasar kafirci, kuma ya zama wannan ƙasar ba ta ma yadda a fito da addinin ba. To zaman lafiya kakka fito da shi, je kai ta abinka a ɗaki, irin yadda aka zama. In ba haka ba dole ne dawo ƙasar musulunci. Amma in Allah ya abincinka a can yake, to manzo Allah ya koya ma yanda za a yi. Kakka zo ka dinga yin ganganci, kana ka ce kai sai ka yi kaza kaza, kai baka amfani kanka ba, kai baka amfani musulmi ba, kuma duk waɗannan abubuwa da suke faruwa su faru, baka bi koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma manzo Allah ya koya mana kuma na biyu, yanzu kana ƙasar kafirci, amma kuma ta ba wa kowa yanci ya addinin kansa. To kuma alhamdulillah shikenan ka je ka abu, kuma ba ruwanka da wani. Yanzu zaman Habasha duk gashi ya nuna. Ma'ana yanzu kana ƙasar ta kafirci ce, amma kuma ta yadda ma yi ka yi addinin ka, zaman Habasha kenan duk gaba gida. To ba ka da yanci a ciki, a kuma kana da yancin kai addinin ka. Ƙasar ba ƙasar ku bace, to ka yi lafiya, a zauna la kamar yadda musulmi suka zauna shekara wajen 10 sha nawa a Habasha suna abu, ba ƙasar nasara ce da komai, a kuma sun yi, sarki ya yarda su yi addinin su da kaza. Na biyu kenan, sai addini ya nuna ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma, yanzu kuma ƙasar ku ce, kana da yanci a cikinta, amma kuma ba kai kaɗai ba ne a ciki, addinatai ne daban-daban a ciki. To ba ka da dama, ai ƙasan mu ce, ai a'a. Yanzu kuma a zauna lafiya, ku zauna ku 'yan ƙasa ne, kowa yana da 'yanci, ba wani wanda zai iya koran wani. Amma yanzu waccan duk da an baka abin kai wani ya ce to ba ƙasar ku kuma ba wanda zai iya korar ka.
Amma kuma a zauna lafiya, ba ka da damar ka ce dole wa'yancan sai sun ba abin da suke kai sun dawo naka. To kuma manzo Allah ya nuna mana wannan farkon zaman Madina, wannan constitution na Madina da aka yi, a zauna lafiya, mu 'yan ƙasa ne duk baki ɗaya, 'yan Madina ne ko kace mu 'yan Nijeriya, duk wanda ya taɓa Madina ɗin nan duk yaƙi ya hau kanmu, ba zancen addini kaza, addini kaza, addini kaza. Wasiƙun Madina suna nan tun shekara 1500 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kan a ce za a yi Geneva ko a ce za a yi kaza kaza kaza, ka tura su mu da wani buguzo. To manzo Allah ya yi constitution yadda za a zauna zama, yanzu sunan ku 'yan ƙasa, yanzu sunan ku 'yan ƙasa, ko ku suwaye dai sunan ku 'yan ƙasa duk gaba gida. To kuma sai na hudun kuma, a'a, yanzu kuma kana da 'yanci, yanzu shugaba ne kuma mai 'yanci, ba wani kafiri a kansa, ba wani ƙasa a kan, yana da 'yanci duka. To kuma yadda za ka yi addininka da hukuncinka da komai, kuma yadda manzo Allah kuma har Madina ta zo ta zama tasu, shine sarki, shine mai wuƙa da nama da a ciki. To wannan nau'i na huɗu duk suna nan. Kar a ji wannan ayar tana faɗar gaba ne, tana faɗar gaba ne. Kar a ce ai ga an ce duk wanda bai imani ba ka sanar da shi yaƙi. A tana manzo Allah yana ba su labarin duk za ta zo da maganganun duk gaba ki ɗaya. To na jefa muku, na sanar da ku yaƙi, wato tsakanina ni da ku, ku shiri. To kuma ka ji Allah yana ga masa sanar yaƙi ma ba haka kawai zaka zo mutane suna bacci ko suna rafkana ka zo ka afka musu da yaƙi ba, ka cuce su, baka da hujja wajen Allah, sai ka sanar da su da sharaɗai da waye su shiri, kai ma kai shiri. In ba haka ba ka yi yaudara, mai yaudari ko ba zai fita wajen Allah ba duk gaba ɗaya. Haka Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko. To fa kul azantu, kace to yanzu a alamtu ku, na sanar da ku da yaƙi ala sawa'in, abu sa daidai ni da ku, ku zama a shiri, ni ma in zama a shiri, kan zo in haɗa muku ya zama na yi yaudara, ba ku sani ba. To wannan kenan.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Wa in adri, ai ma adri, amma fa ban sani ba, a qaribun am ba'idun, wannan abu da Allah ya ce in sanar da ku na yaƙin nan, kusa ne ko nesa ne? Shin yaƙin duniya ne, gwabza yaƙi zan yi tsakanina da ku, Allah ya ban nasara in kakkashe ku, ko kuwa a'a ma'anar yaƙin za ku mutu haka kawai Allah ya je ya kama ku ranar lahira ya watsa ku a wuta? To wannan kuma sanin sai yana wajen Allah. Kaga ma'ana ba yanzu take magana ba. To yanzu kuma sanin wannan yana wajen Allah. A garibu an bai matu a min al'azabi aw qiyamati, nan duniya ne abin qaribun kenan, a nan duniya ne Allah zai yi wannan ya ban nasara kan ko abin zancen kiyama ake. To wannan kuma sanin sa yana wajen Allah, ban san wannan ba. Innahu ta'ala, shi Ubangiji,
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Innahu, Ubangiji ta'ala, alamul jahara, shi ya san abin da ya bayyana, min alqawli, na daga faɗi, wal fi'li, da aiki, minkun, da gare ku, wa min gairukun, da wani kuma, wa ya'lamu ma taktumuna, shi ya san abin da kuke boyewa, antum ku, wa gairukun, da wani ku, min sirri, na daga sirri. Yan dai lamari yana wajen Allah, amma ni dai an ce muku izini in gaya muku duk ga baki ɗaya. To dama wannan sura ita ce ƙarshen zaman Maka. To yanzu ya gaya musu, kuma haka ya tabbata har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban Makan ba a yaƙi ba. Sahabbai za su ga ce a ba mu da izini, ba a yaƙi ɗin nan ba. Sai da aka zo Madina aka yi ma shekara ɗaya ma da wani abu, sannan izini Badar ta faru. Sai da aka shekara ɗaya ma da wani abu a Madina sannan Badar ta faru.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Kuma ma adri, ban sani ba, la'allahu, wannan sanar da ku din da aka ce, ai ma alamtukum bi, abin da na sanar da ku, walam yu'lam waqtu, amma ba a san lokacin sa ba. To ka sanar da, to bismillah, a'a, ba Allah ya ce sanar da ku washe ne lokacin zai zo, washe wannan kuma yana wajen Allah. Qur'ani ba sai an bi shi da hankula, tsari ne na Allah. Yanzu ko wannan tsari na duniya ma sai ka ga su cin joji sun sa wa'annan rawurnuka na kansu abin tsoro, sun zauna wai su suka iya karatun constitution, sun san sakin layi, sun san wane ne, sun san bare Qur'ani magana ce ta ba bazo bazo sai an bi shi a hankula da gaske kuwa. To ni dai an sanar da ni, an ce kuma an sanar da ku, amma washe ne ba nan duniya ne abin zai faru, Allahu a'lam. Sai in kun je kiyama ne abin zai faru, Allahu a'lam. To Kuma wa in ajri, ai ma ajri, ban sani ba, la'allahu, ko abin nan da aka ce in sanar da ku, walam yu'lam waqtahu, gashi ko ba a san lokacin sa ba, ya zama fitinatun, fitina ce gare ku, ba da labari ne gare ku ga abin da zai faru a nan duniya ko a nan kiyama. Wa mata'u lillahi, ai za su ce to ai gashi ka ce mana har yau din baka yaƙe mu ba, ko har yau din azaba bata zo ba. A'a, mata'u ila, ku dan ji daɗi dai dan lokaci yana ba dai Allah ya alƙawari ba. Jibi mu muridai tsoro muke in Shehu mu ya faɗi wani abu ma tsoro ake, ana cewa Allah dai ya sawaƙe, sai kaga ya tabbata. To bare manzon Allah ya faɗi abu, bare Allah ne ya ce ya faɗa. Kakku ga inna Allah yumhil wa la yuhmal, Allah yana dakatawa ya ƙyale, bai gaggawa shi, amma wai bai ƙyale ba, bai gaggawa. Duk dai mun sha faɗa wannan karatu, saboda kai kana gaggawa ne ko kai ka mutu ba karama ba, ko wanda abin yake kansa kai ya mutu ba karama. Allah duk bai wannan. An mu a haukan mu ma an mutu ma an fi kusa, an fi zuwa wajen Allah ɗin gaba ki ɗaya ko. To wa mata'un ilahi, jin daɗi ne zuwa ɗan lokaci kaɗan, in ki za ya ajalukum, zuwa in sai kun mutu ne azaba za ta sa. To ai ɗan lokaci kaɗan ne, ya fi kun shekara nawa, ya fi kun shekara 100 ko kun shekara nawa, kai kenan kun je kun tarar da ita. In kuma a nan ne dai Allah mai hikima ne, kuma Allah ya hikima tasa, abin daga duniya ne ma Allah ya hikima tasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ban Maka, tun da kansu suka kore shi, ya je Maka, ya je Madina, mataimakansa Ansaru da muhajirai da suka taru a gare shi, aka zo aka bubbuge su, aya za ta zo. To Allah ya yi abin nasa kuma su je su shiga wuta, sai dai waɗanda suka musulunta a ciki. To
قل رب احكم بالحق.
Ka ce kul, ka ce rabbi hukum, Ubangiji ka yi hukunci baini wa bainahum, tsakanina wa bainal mukazzibi, da masu karyata ni, bil haqqi, da gaskiya. Ai Allah ka gaggauta an nasara, nasara gare ni, ka gaggauta azaba kuma gare su. Wane mutum? Ai kai hukunci bil haqqi, ai bil azabi, da azaba, lahum gare su, aw nasar, ko ka taimako, alaihim akan su. Fa uzibu, Allah ya karɓi addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qira'o'i ne, ko qur rabbi hukum ko qala rabbi hukum. Shi annabi ne da kansa ya addu'a, ya ce Allah ka gaggauta wannan alƙawari da kai, Allah, Allah ka gaggauta wannan alƙawari da kai. Shikenan nan da nan suka kore shi daga Maka, nan da nan abu ya faru. Ko kuma Allah ne da kansa ya ce to kaga ya addu'an nan gashi na qur rabbi hukum bil haqqi, ay bil azabi lahum aw an-nasr alaihim, ko nasara akan su, ko dai su mutu su je lahiran ai azaba akan su, ko kuma a buga din Allah ya ba da nasara daga manzo Allah sallallahu alaihi kansu. Fa uzibu, sai Allah ya tabbatar da wannan kuwa. Fa uzibu, sai aka yi musu azabar a nan duniya, bi Badr, ranar Badar aka yi musu, wa Uhud, ranar Uhud ma aka yi musu, wal Ahzabi, da ranar Khandaq ma aka yi musu, wa Hunain, da ranar Hunain ma aka yi musu, wa Kandaki. Kandaku shine Ahzabu duk gaba ki ɗaya, ikon Allah. Kandaku shine Ahzabu duk gaba ki ɗaya. To duk aka yi musu wannan. Wannan shira alai aka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan su.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Wa rabbuna, ubangijin mu, arrahman, wanda shine mai jin kai, almusta'an, shine abin taimako, alama ta suna abu sa abin da kuke sifantawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, cikin min kalbikum, cikin ƙaryar ku, ala Allah, ga Allah, min qaulikum, cikin faɗin ku, ittakaza waladan, Allah ya rikida, wa alayya, da abin da kuke ƙarya a kaina da gare shi, fi qaulikum, cikin faɗin ku, sahiru, mai sihiri ne, wa alal qur'ani, da ƙareren ku da kuke yi akan qur'ani, fi qaulikum, cikin faɗin ku, shi ko qur'ani shi'irin, shi'iri ne. To Allah ne abin taimako, kuma Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqad umira rasulullah sallallahu an hori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi tafwid al-amr, da fawwala lamari ila Allah Tabaraka wa ta'ala, wa sabr, da haƙuri, alal mashaqi, abu da abubuwa masu wuya, ta'alima, wannan dan karantarwa ne, li ummatihi, ga al'ummar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi, husnul ittida'i, kyakkyawan komawa ga Allah, ila rabbi. Shi kansa manzo Allah kaji yanda aka hore shi ya sanar da abun, amma kuma ba ya gaggawa ba, ya fawwal lamari ga Allah. To ina ko mu da sai dai mu bi horon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai wannan an mu ake koya haƙuri ga Allah. In dai ka san abu gaskiya ne, duk dalilai ga sun tabbata akan gaskiya kenan, kai haƙuri ga Allah. Sunna ce ta Allah. Kyakkyawan ƙarshe dai yana gaba masu tsoron Allah. Ai haƙuri da Allah, Allah shi ya san yadda za a yi. Ko dai ka mutu ka bar masu wahalar ƙaryatawa ɗin nan kaza kaza, su ma dai ba zama za su yi ba. Ko ku su mutu su su barka duk gaba gida, ko ku duk rayun da dai Allah dai bai ƙyale ba, za a je a tarar a cikin ranar tashin kiyama. Dan haka wai duk abin nan da ake da ba lahira, ai da an cuci wa'yansu ko.
Da ba lahira, za a je lahira duk gaba ki to kuma Allah ya ga dama tun a nan duniya din ma duk kuma sai a yi abu. Wannan duk Allah yana hakurkurtar da manzon Allah ne sallallahu alaihi, ana nufin al'ummarsa duk gaba ɗaya, koya ma zaman lafiya, zaman rayuwa duk gaba ki ɗaya. Da wa'yansu daga cikin musulmi suna koyar irin wannan karatu, duk irin wannan abin da ake ciki da bai faru ba duk gaba. Manzon Allah ma ga abin da aka gaya masa, ina kuma kai da ba da annabin Allah ba. To.
سورة الحج مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Suratul hajji, wannan sura ce da ake bayanin hajji a ciki, sai aka ambace ta ma suratul hajji. Madaniyatu, ta Madina ce, haka mu namu ruwaya ta faru, ta Madina ce. Wahaya 76 aya, ta Madina ce, magana ce ba wai tabbatacciya ta Madina ce ba. 76 aya, ayoyinta 76 a wata ruwaya, shi ma ba wai yanke ne haka ba. Ko kuwa makiyatu, wannan sura ta Madina, ta Maka ce, illa sai dai ayoyi guda biyu. Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harfi fa in asabahu khairu nidma annabi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu zalika huwa ad-dalalul ba'id. To sai dai wa'annan ittifaqan na Madina ne, wa'annan na Madina ne. Kaga yanzu sura gaba ɗaya ta Maka ce, wa'annan na Madina ne. Sai kuma su ayoyi guda shida ga baki ɗaya su ma na Madina ne. In duk ta Maka ce, an ce ta Maka ce. Haza ne khasamani tasamu fi rabbihim fallazina kafaru quddi allahum siyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yasharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin nu'idu fiha wa zuqu azab al-hariq inna Allaha yudkhilul ladzina amanu وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. To wayannan surori ayoyi guda shida su ma na Madina ne. Idan an ce sura makiya ce, yanzu akwai ayoyi guda takwas kenan, biyu da muka faɗa da kuma wayannan guda shida da muka faɗa, wayannan ne 'yan Madina. Idan kuma kamar yadda mu muke cewa madaniyatu sura, a'a sura ta Madina ce, a'a Madina ta sauka, au madaniyatu ko a'a a Madina ta sauka wannan sura. To in a Madina ta sauka akwai ayoyi guda huɗu su kuma na Maka ne, a Maka suka sauka, a Maka suka sauka su kuma. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fayansaku Allahu ma yulqi shaytanu summa yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun Hakim. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به وتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم. To wayannan kuma na Maka ne. Idan sura ta Madina ce, to wata haƙiƙu suka ce yanda magana take dai, yadda magana take, wannan sura tana da mu'jiza, tana daga cikin surori masu rikitarwa na Qur'ani ta mu'jiza. Annaha muqtalidatu, cakuɗi ce tsakanin Makka da Madina. Wannan sura ta hajji ba wanda zai ce ta Makka ce kawai ya shiru, ba wanda zai ce ta Madina ce. Amma fa yanzu mu masu karatu kuma shi za mu zo mu dinga yin wannan wajen tafsiri ne kaza kaza ka kawai madaniya tun kai kai shiru. In wani ya zo ce ma makiya tun kawai ka ce di yayi. In wani ya zo ce ma makiya tun ce makiya tun ka ce yayi. In kai kuma ruwa madaniya tun dai di yayi. Duk madaniya ce makiya ce duk gaba ki ɗaya. Mutalidatun cakuɗi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake cewa a yi kaza, duk aya an ta sauka sai manzo Allah ya ce ku sa ta waje kaza. Kaji yanda abin ya ba wai sahabbai ne suka ci, a'a da wahayi manzo Allah sallallahu alaihi dinga jera. Dan haka ba a yadda ka karanta aya ta baya ba, ka karanta aya ta gaba ba, sannan ka karanto aya ta baya. A'a, ita haka tauqifiya ce annabi ya sa aka yi. Amma surori kuwa Su ba a jere yadda aka sa su haka dai, haka sahabbai suke, su ma ka bi nasu, an fi so ka bi. Amma kuma in ka karanta wani, kaga yanzu wannan suratul hajji ɗin nan ta sauka bayan suratul nuri, ta sauka bayan suratul nuri. To kaga abin da aka yi. To makiya ce kuma madaniya ce. Wannan sura akwai ayoyin da makiya ce, akwai ayoyin da madaniya ce. Wannan sura tana daga cikin mafi mamakin surori. Wannan sura wayansu ayoyi sun sauka da daddare, wayansu sun sauka da rana, wayansu sun sauka a tafiya, wayansu sun sauka a zaman gida, wayansu sun sauka zamanin zaman lafiya, wayansu sun sauka zamanin yaƙi, wayansu sun soke hukuncin wayansu a ciki, wayansu kuma su ne wanda aka soke hukuncin nasu duk gaba gida. Wayansu hukunci ne ana nan ana aiki da abinsu, wayansu mutashabihatu ne kawai, sun fi ƙarfin hankali, me aka ce a ciki sai Allah, Allah Allah. Duk ita kaɗai ta tara wa'annan, duk in an zo fasara ta kaji wa'annan abubuwan duk gaba ki ɗaya. Ita kaɗai suratul hajji ɗin nan, to kuma ya saka san girman hajji duk gaba ki ɗaya. To ya zo bayan Allah suna cewa duk wanda yake karanta ta adadin ayoyin nan nata 76 ɗin nan, Allah zai hore ma hajji. In dai mutum yana karanta ta wurin ta 76 ɗin nan, Allah zai hore ma hajji. Allah ka hore mana. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Ubangiji mai rahama mai jin kai, ko mai jin kai mai rahama duk abu ɗaya ne, ko mai rahama mai kyauta magamiya a nan duniya ya ba wa ka da kowa ne, gidan kowa da kakkace sai kai musulmi ko kaza, gidan kowa da kowa ne. Lahira ne kuma jin kai na keɓe, jin kai na keke. Duk karatun da muka zo wa da kalnahu fi rahmatina, sai haka sun ce to akwai rahama ta gaba ɗaya, wannan tamu ta duniya ɗin nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba wanda bai samu wannan rahama ba. Akwai rahimiya kuma ta daban, wanda kuma sai dan tsoro, sai allazina sabaqat lahum minal husna, su kuma su ne za su samu wannan duk gaba gida. To rahimi kenan. Shehu radiyallahu anhu yana cewa kowace ƙasa tana da taken ƙasarta wanda ake wa ƙasar nan kirari, a faɗi duk abubuwan da Allah ya sa a ciki na daga arziki, na daga kaza. Mu ma ƙasar mu ga national anthem nan da ake da ita, tashen ƙasa mai zaman lafiya ce, mai kaza kaza. To Shehu yake cewa taken masarautar Allah bismillahir rahmanir rahim. Da haka kowace sura sai an ɗora mata bismillahir rahmanir rahim. Dan wai in ka zo karatunta ga ƙa'idar da za ka bi, ga ƙa'idar za ka bi. Bismillahir Rahman, bismillah wannan hadaran Allah ne, ma'arifa ne wannan. Ar-Rahman wannan zaman duniya ne kuma mai kyauta gama gamiya ya ba mumini ya ba kafiri da kuwa. Ar-Rahim kuma wannan zancen lahira kuma kai aljanna kaza kaza, wannan kuma gidan rahimiya ne duk gaba gida. To haka za ka bi da kowa duk gaba gida. To wannan kenan. Ya ayyuhan nasu, ya ahla makata, ya ku mutanen Makka. Makkatu ummul qura, Maka ita ce uwar garuruwa duk gaba ɗaya. Idza qila ahal makkata, idan aka ce mutanen Makka da kala jami'al qura, to duk yan garuruwa ma sun shiga, kuma kowa ma ya shiga. Wani an ɓaci Maka ɗin nan, to kowa da kowa ma ya shiga. Da haka ma wa'ansu ma an ce ya ce ya ku mutane, karatu ne dai da abu a ce ya ku ahal makkata ɗin nan, ko to wai kowa da kowa ma ya shiga, saboda uwar sama ta shiga, ma'ana ummul qura ta shiga, to kowa ma ya shiga. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, ay iqabahu, ay uquba ubangijinku, bi an tudihu, shine ku bi ubangiji tabaraka wa ta'ala.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Inna zalzalata sa'ati, cewa fa wato girgizar tashin kiyama, raurawar ƙasa ɗin nan ta tashin kiyama, inna harakatar sa'ati, tashin kiyama, inna harakatar shadidata allati taqau fi sa'ati, wannan girgiza mai ban tsoro mai tsanani da za ta faru a ranar tashin kiyama, duk duwatsu su a girgije su zama ɗaya duk gabaki ɗaya, ƙasa a girgiza ta. In kana so duk abu ya lebur sai ka girgiza abin da yake kai, duk sai ya lebur. To haka za a girgiza duniyar nan duk ta safsafan la tara fi haƙi wajen wala amta, ba za ka ga tudu ko kwari ba. Sam in kana tsaye a gefen duniya sai ka gano har ƙarshen ta, ba wani tudu da yanzu da yake tudu ne da lankwasa yake duk inda ta ɗalla idan ka ya ba za ka iya ba duk gaba ɗaya. Wannan girgiza ta tashin kiyama, abubuwan da zai ta faru, sama a fasa ta, a tsatsage ta, wan shaqqati sama'u wa kana da duk abin nan da, to wannan fa abu ne babba duk gaba ki ɗaya. To wannan girgiza na tashin kiyama ko zalzalata sa'ati min ibafatil masdari li fa'ili, wannan girgiza ta tashin kiyama ɗin nan shay'un azim, Lamari ne fa babba, amru sa'ati, lamarin tashin kiyama, amrun azim, lamari ne mai girma. Allah ka sa muna daga cikin wanda sabaq Allahu minal husna, wanda la yahzunuhumul faza'ul akbar. Allah ka sa mu a cikin wayannan ko duk da wannan girman nasu ba san ma an yi ba, kuma da gasken za a yi, suna can hadaran Allah da fi wan fi mashtahatan kusuhum khalidu. To Allahumma ja'alna minhu. Su ba san duk wannan ba. Amru sa'ati amrun azim, lamari ne mai girma. Wa hiya alwaqa'iqu, shine abubuwan da za su faru, allati taqawa, da za ta faru ba'da tulu'i shamsu, bayan rana ta fito, min magharibiha, daga mahaɗarta, fi iz'ajin nas, cikin wato raurawar da mutane, allazi huwa nau'un min al-iqab, wanda shine nau'i na daga azaba.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Amma Rannan ne fa, ranar da za a girgizar tashin kyaman nan ne fa ko tarauna, za ku ga tazhalu murdi'atin, mai shayarwa tana rafkana daga ɗanta. Kaga dai yadda mai shayarwa take da ɗanta ɗin nan, ga sha a runguma azzara, amma nan ne mai shayarwa za ta mantar da ɗanta duk gaba ki ɗaya. Wani gida ne mahaukaci ya zo ya shiga, mahaukacin nan yana shiga kawai ya tsalle ya gunduma a rijiyar gida. Mutanen gidan da suka yi tsoro gaba ɗaya suka fito duk gaba ki ɗaya. Ashe wata da ta tashi fita sai ta jawo ƙafar ɗanta kawai ta goya, ashe kai yana can wajen duwawunta duk gaba ɗaya. Sai da tsoro ya tafi kuma da aka yi kasa wata ce, wani irin goyo kika yi ne duka? Ta ce, wani irin goyo? Ta ce, ƙafafuwa nake gani a sama, ƙafafuwa nake gani a sama duk gaba. Wata rana za mu zo Kaduna nan daga Kano, mun shigo mota, muka shigo da wata baiwa Allah da ta dinga ba da labarin wata fitina, Allah kakka maimaita, da aka yi a Kaduna nan lokacin yaƙin nan. Ita kanta an kashe mata, wallahi ta sa mu dariya a motar nan, kuma yadda ta samu kuka, inda ta zauna da gawar ɗanta wajen kwana 3 duk gaba ki ba dama zuwa abin da shi duk gaba ki. To yana ta abin da ta samu da ta faɗi, wata mai ciki ta ce ita bata taɓa sanin ciki yana tsoro ba sai a wajen mai ciki na cikin da kansa rawa yake duk gaba ki ɗaya. Sai da ta samu kuka ta samu dariya. To wai wannan din na duniya ne, Allah ya yi gaskiya. To bare kuma karam ɗin tashin kiyama, Allah kai mana mai kyau. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan fa ba wasa ba ne yan uwa, ayi kowa ya wa kansa kiyamul layl, ya kama la ilaha illallah, yayi husna, yayi kaza, shikenan sai ya shiga cikin wa'ancan da aka faɗa. Gaskiya ne abu. Duk da haka kuma in dai yana duniya ɗin kai ya amince, ya zama bainal kaufi war raja, tsakanin tsoro da ƙauna duk gabaki da tsakanin jamala da jalala ɗin nan, sai ya isa zuwa kamala duk gabaki ɗaya. To za a ga mai shayarwa ta rabkana wato ga abin da take shayarwa, amma arba'a idza ja'at ahwal yawmil qiyamati, idan wannan tsarmakatai na ranar tashi kiyama suka zo, wannan halaye, tansal mar'atu, mace za ta manta wala da haɗanta, allazi kanat turdihu, wanda take shayar da shi.
وتدع كل ذات حمل حملها.
Hamlaha, duk mai ciki ma sai ta yadda cikin nasa nan saboda tsoro. Yanzu wannan da ta ba mu labari, ai cikin bai sauka ba. To da tsoron kiyama ne sauka zai yi da gudu ba wani abu, sai mai ciki kuma ya ta jefar da, sai ta ajiye, ta haife cikin nata. Almar'atu tulqi hamlaha, mace sai ta yi barin cikin nan nata, min shiddatul fazai, saboda tsananin tsoro.
وترى الناس سكارى.
Za ka ga mutane suna cikin maye, haka za ka ga mutane kuma kowa yana tafiya kamar mai maye, kuma ana faɗuwa duka, min shiddatul khawfi, saboda tsoro.
وما هم بسكارى.
Bisu kare, ba wai giya suka sha ba ta sa su maye, ina take ma a nan, ba wai mina sharabi, daga abin sha ne ya sa su maye ba.
ولكن عذاب الله شديد.
Wallahi shadid, al'amana al'amana, sai dai azaba Allah ce mai tsanani a wannan ranar, ya kafuna da suke tsoronta. Wa haza, wannan ɗin nan abin da aka faɗa, ya ƙa'u, zai faru ne inda su'alillahi tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaya cewa a turo masa ba'asan nari, tawagar yan wuta, li Adama. Allah ranar tashi kiyama zai ce da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ya qulu Allah, Allah zai ce ya Adamu, ya kai Adamu, ya qulu labbaika, sai Annabi Adamu ya ce amsawarka ya Ubangiji, bayan amsawarka. Wal khairu kulluhu fi yadayka, alheri duk yana hannunka Allah. Adamu kuma ya taban badanci a ce ba wannan aka tambaye ka ba. Ya qulu, sai Allah ya ce masa a karji min zurriyatika ba asan nar, fito min daga cikin 'ya'yanka tawaga yan wuta, aikin yan wuta, turo turo wanda za a kai wuta. Qala Adamu, sai Annabi Adam ya ce wa ma ba'asun nari ya rabbi, ya Ubangiji, su waye kuma aikin yan wuta a cikin zuriyata? Qala, sai Allah ya ce masa min kulli alfin tis'u mi'atin wa tis'atun wa tis'una, duk dubu ebo mun 999, duk dubu ɗaya za a bari kenan. Duk dubu a cikin 'ya'yanka ebo 999, duk su ne 'yan wuta.
Wa wahidin ila aljannati, ɗaya ne kawai zuwa aljanna. To fa inda zalika, to fa aka faɗi wannan magana, to fa kuma kowa yana ji. Fa inda zalika, idan aka faɗi wannan magana ne, ya shibul wuldan, yara ƙanana ma duk sai kansu ya ɓari, min shiddatil fazai, saboda tsananin tsoro. Watul qilhu bala auladaha, duk masu ke sun zubar da cikin su daga watan san murdi'atu waladaha, mai shayarwa ya ta manta ɗanta, allazi kana turdi'u, huwa da take shayar da shi. Falamma zakara rasul sallallahu alaihi wasallam haza, yayin da manzo Allah ya faɗi wannan, bakar sahabatu a jami'a, sai sahabbai suka kuka duk gaba ki da. Qala lahum rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da su: abshiru, ku yi bishara, ku yi bishara, min ya ajuja wa Ma'ajuja tis'u mi'atin wa tis'atun wa tis'una wa minkum wahidin. Duk wannan 999 daga Yajuju wa Majuju za a ebo su, wa minkum wahidin, ko kuma daga ɗaya. Yajuju wa Majuju 999, musulmi ɗaya. Yajuju wa Majuju haka za a yi ta yi. Yanzu alhamdulillah ba 'ya'yan Adamu za a yi ba, ba ɗan adam a ciki. Su 'ya'yan Annabi Adamu su ne guda ɗaya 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 ɗin nan. In su miliyan nawa ne, to ka buga miliyan nawa ɗin nan a cikin 999, su ne ragowa ko Yajuju wa Majuju kenan. Haka ashe sun ninka mu duk gabaki ɗaya. To a cikinsu za a yi ta iba duk gabaki ɗaya ko. Fa ala haza, a bisa wannan kasaratul kufar, ashe mu a aukan mu sai mu ce yawan kafiran ma rahmatan lil mu'minin, rahma ne ga mu'minai. La'anna kullu wahidin, domin kowane mumini guda ɗaya, yajidu alfan min al kufar, zai samu na daga Yajuju wa Majuju 1000. Ya wa'anda yafdunahu minan nar, za su fanshe shi daga wuta. Walakin ala kulli hali, sai dai a bisa kowane hali, haza haulun kabir, wannan fa tsoro ne babba. Wa zalzalatu sa'ati, girgizar ƙasa ɗin nan, hazihi hal hiya fi dunya, a nan duniya za a to kuma sai zancen girgiza din. Yanzu wannan kiyama ne da wannan, to kuma sai zancen girgiza din. To ita girgizar nan wai a nan duniya za a yi ta ne, am yawmal qiyamah, ko a lahira za a yi ta ran tashi kiyama? Fa inna wada alhamli, yadda ciki ɗin nan, wa nisyanar radi'i, da manta abin sha din hazi, ka annaha ahwalu fi dunya, kai ka ce a nan duniya za a yi ta duk gabaki ɗaya. Wa sahihu, ingantacce dai, anna hazi zalzalata yawmul qiyamah, wannan girgiza ranar tashi kiyama ne. Fa abara, sai ya fasara ta ala adatil arabi, a misal al'adar Laraba, idza ishtadda al'amru, idan lamari ya tsanani, ya sufuna hu bi hazil awsafi. Ko kuwa ma wai ba ma wai hakan ma za a yi ba, ba wai mace ce za ta manta ɗanta ba ɗin dama duk gaba ki, a'a, wai al'adar Laraba ce, in abu in tsoro ya tsoro, sai a ce ranar da mai shayarwa za ta manta ɗanta, kuma mai ciki za ta jefar da cikinta. Wai kaga ai tsoro ya yi tsoro kenan, wai kinaya ce ta tsoro duk gaba gida. Yasifuna hu bi hadhihi al-awsaf, sai su Laraba su fanta shi da wannan sufofi. Au ko kuwa anna ba'dhan nisa'i, ba'al mata a nan duniya, ya mutuna, suna mutuwa, hubala, suna da ciki ba su haihu ba. Wai hashurna kama mutuna, za a tashe su kamar yadda suka mutu ɗin nan. To fa idza waqa'atil zalzalatu, idan wannan girgiza ta faru, alƙar kullu imra'atin kana hamilan hamla, to kowace mace sai ta haife wannan cikin nata ta tafi da shi. To kila haka ne. Walakin na zalzalata yawmul qiyamati, sai dai wannan girgiza ta tashin kiyama, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li anna nabi sallallahu alaihi wasallama fassarahu, manzon Allah ya fassara shi da annahu qaulullahi li Adama, shine faɗin annabi Allah ga annabi Adama: akhrij min zurriyatika ba'san nar, ka fito da aiken wuta a cikin zuriyarka. Wa nasu yub'asuna waqtar duha, mutane za a tashe su lokacin walaha. Wa yaqumuna ila alqiyamati waqtar zuhuri, su tashi zuwa filin tashi kiyama lokacin azhar. Wa yuzanuna amalahum waqtal asr, a auna duk ayyukan nasu lokacin la'asar. Wato dal kutuba waqtal magharibi, a ba su duk littafan nasu lokacin magariba. Wa yajuzuna ala sirat waqtal isha'i, su tsallake sirati lokacin isha. Fali hadha umirna, saboda haka aka hore bi iqamata hazihi salawati, mu tsayar da wayannan salloli. Wa hazihi salawatu, wayannan salloli, tahulu bainal abdi wa bainal faza'i, za ta tsare tare da bawa, tsakanin bawa da wannan tsoro na tashin kiyama, fitilka sa'at, a wayannan lokuta duka baki ɗaya.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wannan zala aya mai zuwa ta sauka fin Nadr bin al-Haris, shaytani ne ma Allah ya yi maganin sa ranar Badar. Manzo Allah ya sa Sayyidina Ali da kiwuyan sa malam duka baki ɗaya. Shaytani ne Nadr ɗin nan, ba na wasa ba. Ayoyi da yawa shaydancin ya iya shaydancin. Ƙasar Sham ma yake tafiya je ya siyo jaridu, ya zo ya ce to Muhammadu ma dai Qur'an da yake karanta muku jarida ce, ni ma dai yanzu gashi in karanta muku. To kuma abin shaidani ya fi kyau da abu, sai ga duk mutanen Makka an taru an zo an zauna na ta karanta musu Alfu Laila wa Laila, suna ta kwashewa da dariya.
Gashi sun bar Qur'ani duk gaba ki da. To ya faɗi abubuwa da yawa. Shi da kansa da aka kama shi ranar Badar, shi da kansa annabi yana kallon sa, ce wallahi kashe ni zai yi duk gaba ki da. Suka ce kai dai ka ita, shi da kansa ya san abin da ya mun yi kisarsa a ranar Badar ko shi Nadr bin. To wannan ma aya ta sauka akan Nadr bin al-Haris ɗin nan wa jama'atin da wasu jama'a. Allah tabaraka ta ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya a cikin Allah bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Qalu, sun ce al mala'ikatu banatullahi, wai mala'iku ya'yan mata ne na Allah. Wal qur'anu asatirul awwalin, qur'ani kuma tatsuniyoyin na farko ne. Wa ankarul ba'asa, suka yi musun tashin kiyama. Wa ihya aman sara turaba, da raya wanda ya zama turbaya. Wa yattabi'u, shi wannan mutum sai kaga yana bi fi jidalihi, a cikin jayayyarsa, kulla shaytanin, dukkan shaytani, maridin mai tsaurin kai, mutamarridin mai tsaurin kai. Kutuba alaihi, gashi.
كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Wa yahdihi ila azab. Gashi ko Qur'an, ga shaytanin nan da yake bi, kutuba alaihi, an wajen an hukunta, qudiya ala shaytani, an hukunta akan shaytani, annahu man tawallahu ay tabi'ahu, duk wanda ya bi shaytani, fa annahu yudillu, to shaytan fa batar da shi zai yi, ba wai shi yasa zai ba. Wa yahdihi, ya bi kuma ya du'uhu nan ya hadihi ba yanda take ba, kuma shaidanin ya kira shi kuma ila azabi sa'iri, zuwa wuta, wutar jahannama, ita ce wuta mai hababaki duk gaba gida. Ai da ma ran tashin kiyama ma shaidani shi a wutan ma munbari ne da shi. Za a sai duk yan wutan su shiga, azan Allahu azza, za a kafa ma munbari, ya zo ya ce jama'a, Allah da ya aiko ma'aika duk sun zo sun gaya muku abubuwa ko? Eh, ni ma kuma na zo na gaya muku abubuwa ko? Eh, to da Allah ku yi haƙuri, wallahi ƙarya nake nunawa. To Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri, ƙarya ake kuma duk gaba gida. To rannan ƴan wuta za su ji wannan kalma ta iblis ma ta hutar zafi, ta hutar zafi. Kuma da yake shaidani ne, duk bayan hukubi shekara 1000 ta wancan alam din, shekara 1000 ta wancan alam din, sai Allah ya yi wa Adamu ado, ‘yan aljanna duk sun dafo man baya. Sannan kuma shi kuma shaidan ya shigo gaba, ‘yan wuta su dafo man baya. Allah ya ce to in kai wa Adamu sada na yafe muku duk ku shige aljanna. ‘Yan wuta sai me kake jira? Ya ce ban yi a duniya ba, zan yi a yanzu, a koma. A'azan Allah wa ajara, Allah ya kiyaye. To wannan ya hutan ma zafi. To kai zai shaidan ɗin nan ba abun bi ba ne. Mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da magadansa. Saboda in ya dinga fasin da yan wutan nan da abin da yake da su, wutan ma ta fi zafi. To Nadr bin al-Haris dai yanzu ya bi shaidan, kuma shaidan ya kira shi zuwa wuta. Ranar Badar ma aka sa takobi aka fille ma kai. To kuma yana tare da Iblis duk gabaki da Allah ya yi gaskiya. To a tare salatul fati. Amin. Amin. Alhamdulillah, magana Allah da iya ita duk da dai abin azaba ce.